Kwantar da hankalinki, ai tsakanina da ke Rabi sai Allah. Ke ma kin san ina ƙaunar ki, raina ne kawai ya ɓaci. Rabi ta daka mata tsawa. Ke da Allah rufe min baki, ke kina tunanin kina da sauran kima a idanuwana? Siyama ta yi murmushi ta ce, ai dama ba na neman na yi kima a gare ki, illa ki fahimci tsananin son da nake miki. Rabi ta ja wani dogon tsaki, ta miƙe ta shige ban ɗaki. Ta bar Siyama a falon har ta ƙaraci zamanta, Rabi bata fito ba. Daga ƙarshe ta tashi ta yi tafiyar ta abinta, tukunna Rabi ta fito ta kulle gidan. Ta dawo falo ta yi zamanta, zuciyarta na yi mata raɗaɗi da suya. Misalin ƙarfe 9 na dare zaman gidan ya gunduri Rabi. Gashi tana buƙata, shi kuma Umar ya je ya yi zamansa. Ta kira shi a waya yana ɗauka ya ja wani dogon tsaki. Ya aka yi? Ya ce da ita cikin ɗaukar zafi. Ta ce sai yaushe za ka shigo? Ya sake jin tsaki ya kashe wayar. Ba tare da ya ba ta amsar tambayar da ta yi masa ba. Sai da ta jera kiransa sau bakwai sannan ya ɗauka yana faɗin. Wai me zan miki ne duk kin bi kin dame ni? Ta ce ai ka fi kowa sanin abin da za ka yi min tunda ka san maganin da ka bani. Ya ce to ba zan zo ba sai me? Kafin ta bashi amsa ya kashe wayar, takaici ya ƙume ta, ta yi shiru tana tunanin abin yi. Zuwa can ta miƙe tsaye, sanye take da riga da skirt waɗanda suka bayyanar da surar jikinta. Sai kawai ta yafa siririn mayafi ta fita waje, ta koma can kusa da titi ba tare da ta san dalilin yin haka ba. Ta tsaya kawai, ita dai ta san damuwa ce ta yi mata yawa. Wannan shine kawai dalilin fitowarta. Tana tsayen wata mota ƙirar End of Discussion ta tsaya kusa da ita, aka zuge gilashin. Baby ya dai? Ta ɗan juyo ta kalle shi ta ɗauke kai. Ya ce mu je mana mu rage wa juna tsayin dare. Ta fahimci me yake nufi. To amma abin da ya bata mamaki shine wa ya faɗa masa abin da take buƙata kenan. Sai ta yi tunanin ko Umar ne ya turo shi don ya san muguntar da ya haɗa mata. Saboda haka ta ce ba na buƙata. Ya dube ta da kyau. Surarta ta yi masa matuƙa ta ɗauki hankalinsa, sai ya fito daga motar ya iso gabanta. Kar ki wahalar da kanki, faɗi ko nawa ne farashin naki ba zai gagare ni ba. Ta ce ba na buƙata fa na ce maka. Ya tsira mata idanu cikin salon duniyancinsa ya ce, ni kuma ganinki da ne haka ya tayar da sha'awata ta yadda har ya kasance idan ban samu haɗin kanki ba, ba zan iya samun matsala. Na san kowace mace zan kula ba zan gamsu ba, daure kawai baby. Ya ƙarashe maganar yana matsarta ta yadda numfashinsu ke dukar juna. Hakan nan ta ji tana sha'awarsa kaɗaita, tsaman abin nan da ke ɗawainiya da ita ya ci gaba da motsawa. Ta hakan ne ya samu nasarar shawo kanta. Ya ɗauke ta a mota. Yana jan ta da surutu har suka isa Luna Hotel da ke hanyar Welcome to Katsina. Ya kama ɗaki suka shiga. Cikin lokaci komai ya kammala a tsakaninsu, ya ce bari na zo. Ya fita, jim kaɗan ya dawo shi da wata karuwa. Tana ganin Rabi ta ce, Kwanti ina ka samo wannan beautiful ɗin? Ya mai da dubansa ga Rabi ya ce, ke ma kin faɗa. Yanzu muka gama artaba da ita. Na ce na kyakkyawa ce amma ta ƙaryata ni. Rabi da a farko ta tamke fuska ganin ya shigo da wata bayan gata, sai ta ɗan washe tana murmushi. Karuwar ta ce, Baby kin haɗu fa, ya sunanki? Rabi ta ce sunana Rabi. Wata irin zabura ta yi, wow, da gaske sunanki kenan? Daga kai kawai Rabi ta yi. Kin gani ma sunana kenan, wani gari kike? Rabi ta ce a nan Katsina nake. Wayar Kwanta ta yi ƙara bayan ya gama magana a wayar ya ce ina zuwa. Ya fita ya bar su, hira ta tsinke a tsakaninsu. Karuwar ta ce sunana Rabi Kaita. Muna da wata ƙungiya amma duk wadda ke cikin ƙungiyar sunanta Rabi. Kin ga mu nan? Duk cika da batsewar mace idan ba sunanta Rabi ba, ba ta burge mu. Kuma bata isa mu yi mu'amala da ita ba. Muna zaune a jihar Kano. Rabi ta ce wace irin ƙungiya ce? Rabi Kaita ta ce ƙungiya ce ta sanin 'yancin mace wadda duk wulaƙancin namiji ya yi kaɗan ya yi shi a cikinmu. Na yi miki sha'awar ƙungiyar domin za ki samu jin daɗi da natsuwa. Za ki haɗu da manyan masu kuɗi ba irin su Kwanti 'yan barikin yaku bayi ba. Rabi ta ce lalle kam ni ma zan so shigarta. Kwanti ya shigo ya dubi Rabi Kaita ya ce mata, ga mutumin kicin yana neman ki. Ta ce ƙyale jarababbe, ai ɗazun na gama kwancewa uwarsa zani. Wai har ni zai hana Rosi dan mazan uwarsa? Kwanti ya ce ai ba mai shiga tsakaninku, idan mutum ya shiga sai ya ji kunya. Ta yunƙura tana faɗin, Rabi ai nan za ki kwana ko? Kwanti ya saurin ba ta amsa, i nan za ta kwana wani abu? Ta ce ba ni lambar ki. Suka yi musayar lamba tukunna ta fice tana yi wa Kwanti ban baki. Washe gari da safe Rabi Kaita ta kira Rabi a waya suka haɗu a bakin gate. Ta ce idan kina buƙatar shiga ƙungiyar mu zan kai ki. Rabi ta ce ba damuwa, yaushe za ki koma?
Ta ce an jima da yamma. Rabi ta ce shikenan, idan kin tashi tafiya ki kira ni. Da haka suka yi sallama, Rabi ta tsayar da mashin ta faɗa masa inda zai kai ta. Tana shiga gidan ta tarar da Umar zaune a falo. Ya ce daga ina kike? Ta yi masa banza. Ya ce wato har ke kin yi kaurin da za ki je ki kwana da wani ƙato ko? Ta ce i, ai dan na kwana da wani kai ka ja min, kuma jikina ba naka ba. Yadda ta yi maganar tana murguɗa masa baki sai abin ya ba shi dariya.
Amma sai bai yi dariyar ba, ya dai tsare gida sosai kamar bai taɓa dariya ba. To 'yar ƙauye, nuna min kin shigo birni, sakarya kawai. Idan barikin kike son shiga sosai, ai ba haka ake yi ba, ki laɓe a gida ki yo iskanci ki dawo. Ai kin zama sauna a cikin matan bariki, idan kina son zama isasshiya waje za ki fita. Inda baki san kowa ba, ba alfarma ake miki ba, amma ke har kina ganin kin yi ƙaurin da zaki min butulci. Da yake a sama take, sai ta rufe idanuwanta ta yi ta zazzaga masa ruwan bala'i. Rigima ta kaure sosai a tsakaninsu, abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Ya same ta zai buga, ta riƙe kwalba tana ikirarin muddin ya buge ta sai ta cika masa kwalbar. Dole ya ƙyale ta ba don ya so ba, amma ya yi mata gargaɗi na ƙarshe. Kar ta kuma fita neman wani namijin, shi da ya ijiye ta shi yake da damar kawar da buƙatar ta. Da yamma Rabi kai ta kira ta, ta faɗa mata su haɗu a Luna. Lokacin Umar baya nan, saboda haka a ƙagauce ta haɗa duk wani abu da ke buƙata, ta bar masa gidansa. Tana isa Luna kuwa ba wani ɓata lokaci suka yi suka ɗauki hanyar Kano. Ita da Rabi Kaita, wanda a can ne ta haɗu da 'ya'yan ƙungiya mace 14, duk sunayensu Rabi, kuma duk sun fito ne daga jihar Katsina. Rabi Kaita ta dubi sauran Rabin da ke ɗakin, sannan ta maido dubanta ga Rabi tana murmushi ta ce, "Kin gansu nan zakkar garinmu ne, kowacce da irin lasisin da ta fito da shi daga gida. Kuma kowacce kika gani nan kwalba ce uwar sharri, reza yanki ba ƙauye. Ko da yake mu har na birnin ma ba bare muka yi ba, sai dai idan ba a shigo hannunmu ba. Kar na ja ki da nisa, kin ga wannan sunan ta Rabi Dutsen ma. Rabi Batsari, Rabi Bakori, Rabi Matazu, Rabi Mani, Rabi Funtuwa, Rabi Kankiya, Rabi Safana, Rabi Daura, Rabi Jibiya, Rabi Abukur, Rabi Tsagem, Rabi Maduru, sai ni Rabi Kaita. Sai kuma ke da kika shigo cikinmu yanzu da za mu dinga kiran ki Rabi Katsina. Jimillar mu ya kama mu 15 kenan, ko ya kuka ce ‘yan uwa?" Suka fashe da dariya irin tasu ta ‘yan bariki. Haka ne Rabi Kaita, kin yi gaskiya, ta ci gaba da magana cikin wani salo. Wani ikon Allah dukkanmu sai muka fito a jiha ɗaya wato Katsina, abin kamar wasa muka kafa ƙungiyar Rabi. Sai kuma aka yi ta zaƙulo mana zakkar daga ƙananan hukumomin garinmu. Wannan ya sa muka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ko mun yi faɗa a junanmu ba ma ɗaukar lokaci muke shiryawa, bare ma ba mu cika yin faɗan ba. Don faɗan karuwa baya wuce sanadin namiji, to mu kuma ba ma damuwa da lamarin maza, domin mun san tsakaninmu da su sanayyar tatsa ce, su tatse mu ni'ima, mu tatse su ni'imar daula, ko ya kuka ce? Suka kuma sa shewa. Au kin ga na manta, kasancewar mu taron abokan shaiɗan muna da bambance-bambancen ra'ayi. Kin ga Rabi Batsari, Rabi Mani da Rabi Kaita, wato ni gurin shaye-shaye babu yamu. Don haka sai ki taka tsantsan idan ba kya shan komai, saboda hatsabibancin mukan sa mutum ko bai yi niyya ba ya yi abin da muke so. Rabi Mani ta karɓa da cewa, ifiritan kwalabe suna miki maraba a fara miƙowa. Rabi Kaita ta ce haba uwar sharri, ai kya bari na gama gabatar mata da kowa ko? Rabi Mani ta ce wai don ta sani ne. Rabi Kaita ta maida dubanta ga Rabi. Idan kuma kika ɗauki Rabi Dutsen ma, Rabi Jibiya, Rabi Maduru, tare da Rabi Abukur, kin gama haɗuwa da gumaka, don su ƙona gari suke yi, ko da yake ba za ki gane yaran ba. Bari na yi miki gwari-gwari, duk kwaɗayin namiji da wayansa bai isa ya amfana da jikinsu ba. Face mata 'yan uwansu sun fi yaudarar maza da launin jikinsu da suke musu taleƙo ta koma maɗigo. Rabi Katsina ta yi saurin kai dubanta ga Rabi Jibiya, suna haɗa idanu ta kanne mata ido tana lema baki kamar za ta yi kis, ta maido dubanta ga Rabi Kaita da ta ci gaba da cewa Rabi Tsagem, Rabi Bakori, Rabi Safana, Rabi Kankiya, su huɗu kenan. Su ‘'yan komai da ruwanka ne, shaye-shayen maɗigon ke duk abin da kika tare su da shi ba shakka za ki samu. Rabi Matazu, Rabi Funtuwa da Rabi Daura su waɗannan sana'ar barikin suka fito ziryan. Ba sa shaye-shaye, maza zalla ne gurguzu babu wake da shinkafa. Ta ƙarashe maganar tana shu'umar dariyarta, gaba ɗaya gurin suka ɗau shewa. Rabi Daura ta ce, Shegiya Rabi Kaita, wato kin ci kirarinki buhun ƙaya mai ɗaukar ki sai wanda ya shirya.
Ita dai Rabi Katsina mutuwar zaune ta yi a gurin, jin munanan aikinsu, kuma duk wadda ta kalla sai ta ga abin da aka ce tana yi ya dace da ita ɗin, amma su ko a jikinsu. Rabi Kaita ta ce, sai ki zaɓi wadda za ki zauna a ɗakin ta kafin ke ma taki ta same ki. Baban Bariki ya sa miki albarka, na dai faɗa miki aikin kowaccen mu. Rabi'a Bukur ta yi saurin cewa, ke ma kin san wannan ai 'yar wajenmu ce, ko baki kalli idanuwanta da ke bayyanar da saƙon sirri ba. Rabi Bakori ta ce, a'a garinmu dai, ni da nake tsaka tsakiya. Rabi Matazu ta ce, haba Rabi Bakori, ke da baki da ɗaki meye naki na sako bakin? A tunzura ta ce, to ina ruwanki gulmammiya. Wasu wasu musu ya ɓarke a tsakaninsu, kowace tana son Rabi ta zauna gurinta. Daga ƙarshe dai ta zaɓi zama da su Rabi Daura, saboda ita ba ta shaye-shaye ko maɗigo. Ta fi amincewa dai da mazan zalla. Wannan shine tubalin rayuwar Rabi'a Bariki, inda ta yi ta gwagwarmaya da daɗi ba daɗi, ko da yake daɗin ma dai ne kan gaba. Wata shekara ana wasan dambe a Kano, sun je gurin ita da Rabi Daura, suna tare da samarinsu cike da rana. Ga dukkan alamu dai duniyar na gara musu yadda suke so, yayin da idan aka kashe wanda Rabi ba ta so sai saurayinta da ya ba ta kuɗi ta je ta yi wa wanda ya samu nasarar liƙi, har sai kuɗin hannunta sun ƙare, sannan take dawowa mazauninta ta zauna. Ana cikin haka ta gamo liƙi suna bayan fage ita da saurayinta suna hirarsu cikin jin daɗi. Wani mutum ya riƙo hannun Alhaji Aminu da suka zo kallon damben, ya ga Rabi suka ƙaraso inda su Rabin suke. Alhaji Aminu yana ganin ta ya dubi abokin nasa ya ce, dama saboda wannan karuwar ne ka ce mu zo kallon dambe? Wallahi baka kyauta min ba. Rabi da ke tsaye a gefensa ta riƙe ƙugu ta soma ɗibar albarka. Tana yaɓa masa munanan kalaman da sai da hankalin mutane ya dawo kansu, har ta nemi takumar wuyan Alhaji Aminu aka kawar da ita daga gurin, saboda ita a lokacin ta gama ƙonewa ba ta jurar rashin mutunci komai ƙanƙantarsa. A hankali har Rabi ta kwarari shekaru 4 a cikin wannan gurɓatacciyar rayuwa da take ganin ita ce rayuwa mai daɗi a gurinta. A tsayin waɗannan shekaru da ta yi ta zama hamshaƙiya tunda tana fantamawa yadda take so. Kuma duk cikin ƙungiyar tasu ita kaɗai ce mai ra'ayin ƙin yin daduro. Rabi Daura da Rabi Safana sun rasu da farko Katsinawa ne kaɗai a ƙungiyar, wanda dalilin haka ne yasa suka saka wa ƙungiyar suna RK Group. To daga baya sanadin mutuwar su Rabi Safana sai suka soma gaurayawa da Rabi Kano ko Rabi Kaduna. Haka ake har zuwa lokacin da Rabi Katsina ta haɗu da Abdul da Abba, har kuma zuwa yau da mutane biyu suka zamo sanadiyyar karyar mata da jiki. Ta yanke hukuncin daina rayuwar bariki. Shin ko za ta iya yin hakan? Kaza da hatsi. A hankali Rabi ta sauke doguwar ajiyar zuciya, yayin da ta gama tuna rayuwarta ta can baya mai cike da ɗaci da bauri. Ta kai idanuwanta gefenta na hagu cikin motar da ta ɗauko ta daga Abuja zuwa Katsina. Mace ɗaya ce a kusa da taga. Bacci take abinta sai ta jiyo ɓangaren dama, nan ma wata macen ce tana ta latsa-latsan waya. Da ta lura sai ta ga Facebook ne take yi. Ta jingina kanta ga makarin kujerar motar. A ranta ta ce rayuwa kenan, tabbas rayuwa 'ya mace abar tsoro ce.
Misalin ƙarfe 3 na yammaci motar da ta ɗauko Rabi daga Abuja ta iso sabuwar tasha da ke cikin birnin Katsina. A hankali mutane suka soma fitowa daga cikin motar, suna kama gabansu. Ita ma sai ta fito ta ɗauko jakar kayanta a bayan motar. Ta yi tsaye tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Tabbas ko giyar wake ta sha ba za ta tunkari gidan Yaya Aminu ba, musamman idan ta tuna ɗimbin wulaƙancin da ta yi masa tun kafin barinta gidan shi, har zuwa lokacin da suka haɗu a gidan dambe da ke Kano. Gidansu ya kamata ta je, amma tana tunanin ƙalubalen da za ta tarar a gidan, don suna da nasu kason butulcin da ta yi musu, sai dai babu yadda za ta yi. A yadda zuciyarta ta yi laushi za ta iya jure duk wani abu da za ta fuskanta a gidan, don haka zuciyarta ta ƙarfafe ta, ta je can ɗin kawai. Mai mashin ta tsayar ta faɗa masa ɗaki 9 zai kai ta, ta hau ya tayar. Ba jimawa suka isa unguwar. Gidan yana nan yadda ta san shi illa fentin da aka sauya masa. Zuciyarta ta buga ta ji kamar kar ta shiga gidan, amma haka nan ta daure ta tunkari gate. Mai gadi ya taso da sauri ya tsira mata idanu, kawai ba tare da ya tanka ta ba. Ita ma sai ta tsaya, idanuwanta a kansa kamar tana neman izinin shiga gidan a gare shi. Cike da tsananin mamaki bayan ya ga shirin da kallon da yake mata ba za su haifar da komai ba ya ce, Rabi. Murmushi ta ce, na'am Baba Hamza. Ya ce, dama kina raye? Ta ce, gashi dai ka gani. Baba na nan kuwa? Ya ce, aiko ya fita ba da jimawa ba. Ta cije laɓɓanta kamar bata ji daɗin hakan ba. Ta ɗauki jakar za ta wuce ciki, ya yi saurin cewa, bari na ɗaukar miki.
Ya rufe gate ɗin tukunna ya ɗaukar mata jakar suka nufi cikin gidan. Hajiya Binta zaune a falon tana haɗa idanu da Rabi, gabanta ya wani irin yankewa ya faɗi. Da sauri ta miƙe tsaye tana faɗin, "Subhanallahi. Rabi, ke ce kuwa?" Kafin Rabi ta yi magana Hajiya Hafsat ta fito daga ɗakinta. Jin Hajiya Binta ta ambaci kalmar subhanallahi, ta yi tsammanin wani mummunan abu ne ya faru da ita. Turus ta ja ta tsaya yayin da ta yi ido huɗu da Rabi. Ita ɗin ma gabanta ne ya yi wani irin yankewa ya faɗi. Ta haɗa fuska sosai tana faɗin, "Wa nake gani a gidan nan kamar tsohuwar kilaki?" Dum Rabi ta ji kanta ya ɗaure. Bata yi mamakin jin furucin ba, illa bata yi tunanin fitowarsa a bakin da ya fito ba. Cikin mazancewa da shanye takaici tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ni ce, Umma." Hajiya Hafsat ta ƙaraso tana tafa hannaye. "Makuwa kika yi ko kuwa an faɗa miki abokin shashancin ki ya zo gidan nan?" Hajiya Binta ta katse ta. "Haba Hajiya." Ita ma ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu. "Kar ki ce min komai." Ta zauna a kan kujera tana faɗin, "Tun wuri ki bar gidan nan." Rabi ta zube a gaban mahaifiyarta. Murya a raunana ta ce, "Don Allah, Umma." Ta sake ɗaga mata hannu kafin ta ƙarasa ta ce, "Ba na buƙatar jin wata magana daga gare ki. Cewa ne ki tashi ki fice min." Ƙwalla suka zubo mata, za ta sake magana Hajiya Hafsa ta miƙe tsaye da sauri. Muryar tana fitar da tsananin ɓacin rai ta ce, "Wallahi ki bar gidan nan tun kafin nan naka saki." Hajiya Binta ta dubi Rabi cikin sigar tausayi ta ce, "Rabi, tashi ki je maƙota, idan abban ki ya dawo zan aika a kira ki." Tsam ta miƙe tsaye tana sharar hawaye, ta ɗauki jakarta ta soma takawa a hankali cikin mutuwar jiki, yayin da Hajiya Hafsa ke cewa, "Sai da kika gama ƙunso mugun abinki sannan za ki kwaso jiki ki taho gare mu, to ba." Bata ƙarasa jin maganar ba ta ƙara sauri ta fice daga falon. Baba Hamza ya miƙe cike da mamaki ya ce, "Lafiya?" Murmushi tai tana son ɓoye damuwarta ta ce, "Zan shiga maƙota ne kafin Abba ya dawo." Ya ce, "To ba matsala." Ta ci gaba da tafiya yana binta da idanu, cike da tsananin tausayinta, don a yadda ya samu labari dole ya tausaya mata. Gida na biyar da ke jere da nasu gidan ta shiga, ta tarar da Inna Uwala a tsakar gida tana alwala. Jiyo sallamar Rabi ya sa ta ɗago kai tana amsawa. Ganin Rabin ya sa ta saki butar da ke alwalar da ita, kana tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi, ke ce ko fatalwa?" Rabi ta cika da mamakin jin abin da Inna Uwale ta faɗa, amma sai ta kaɗa baki ta ce, "Ni ce Inna Uwale." Har yanzu mamakin bai gushe a fuskar ta ba ta ce, "Idan kin yi imani da Allah ke ce a zahirinki ba fatalwa ba, kin kuma yi alƙawarin ba za ki cutar da ni ba, to ki ƙaraso." Ita ma Rabi sai ta shiga mamaki da jin maganganun da Inna Uwalen ke furtawa a gare ta, shin me hakan ke nufi? Ta ce, "Wallahi Inna, ni ce." Ta soma takawa zuwa rumfar gidan ta ijiye jakar kayanta, yayin da Inna Uwale ta ƙarasa alwalar da take yi ta ce, "Kamata yi ki tashi ki sauke farali tukunna, sai ki bani labarin yadda kika dawo bayan an ce mana kun yi haɗari ke da mai gidan naki duk kun rasu." Bata masa mata ba, ta miƙe ta ɗauro alwala. A lokacin Inna Uwale ta gama sallah, don haka sai ta hau dardumar ta gabatar da sallah. Azahar da ta riske ta a mota da kuma la'asar. Bayan ta gama ta daɗe tana addu'a akan Allah ya yafe mata kurakuranta ya kuma daidaita tsakaninta da mahaifinta, su karɓi tubanta da zuciya ɗaya. Tana shafawa ta juyo da kallonta ga Inna Uwale, wadda ta yi jigum har yanzu akwai alamar tsoro a tare da ita. Murmushi Rabi ta yi ta ce da ita, "Ki aminta da ni Inna, wallahi ni ce Rabinki." Inna Uwale ta ce, "Na yarda ke ce, amma kin san abin da aka ce mana game da ke?" Bata bari Rabin ta yi magana ba ta ci gaba da cewa, "Shekaru 4 da suka wuce mun daina ganin ki a cikin layin nan. Da muka tambaya sai aka ce mana wani ƙanin mahaifinki ya tafi da ke Yola, a can za a yi miki aure da ɗansa. Ba mu sake jin labarin ki ba, kwatsam wata rana aka ce mana kun taho ke da mijin naki zuwa Katsina. Amma tun a cikin Yola hatsari ya ritsa da ku kuka rasu. Labarin ya daki zukatan al'ummar anguwar nan. Aka dinga shiga yi wa mahaifanki gaisuwa. Kwatsam yanzu kuma sai ga ki, shi ya sa hankalina ya tashi matuƙa. Wallahi har yanzu haka zuciyata cike take da wasuwasi." Ƙwalla suka biyo kumatun Rabi. Ƙaunar mahaifinta na ƙara shigarta sosai, ganin yadda suka ɓoye mata sirri. Wannan ya nuna suna son ta har yanzu, tunda har suka shirya wannan lamarin domin kare mata mutuncinta. Wataƙila da sun bayyana mummunan abin da ya faru da ita, wanda ya yi sanadiyyar shigarta bariki, ƙila da Inna Uwalen ba ta karɓe ta kamar yadda mahaifiyarta ta kora ta.
A Maryam, Lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.